Akwai tambayoyi guda uku.
Na'am.
Farko dai ya isar da gaisuwa ga malam: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara ilimi mai albarka."
Amin, Allah ya ƙara mana.
Tambaya ta farko sun za mu da guda guda ko a
Eh, a faɗi a taƙaice abin da yake yiwa sai a amsa. Na'am.
To, tambaya ta farko ce, malam, na iya yi ma mutane barka da shiga sabuwar shekara? Haka ne dai rubutun da
To, a taƙaice sabuwar shekara kala biyu ce. Kaga akwai shekarar musulunci, akwai shekarar turawa ko?
Ta musulunci.
Ya, ta musulunci. To, shekara wadda take ta turawa sam dama kamar yadda muka sani haramun ne a shari'ance, ba a yin barka dangane da shiga sabuwar shekara ta miladiya, an gane ko? Amma shekara wadda take ta hijira, shekarar musulunci, malamai da dama sun ce babu wani nasi karara da ke nuna cewa za a yi, an gane ko, dangane da barka da shiga sabuwar shekarar musulunci. Amma babu laifi, kamar yadda Ibn Baz da Usaimin da su Salih Fauzan suke cewa babu laifi idan mutum ya yi maka addu'o'i na alkhairi, wani kowace shekara ka kasance cikin alkhairi, kai ma ka mai da mishi, wannan babu laifi. Na'am.
Allah saka da alkhairi.
Wasu kuma sun ce ma biɗa ne. Na'am.
Sai tambaya ta biyu ce, watannin nasara, misali janvier da sauransu, suna da ma'ana, kowane yana da ma'ana. To, su watannin musulunci suna da ma'ana su ma?
Eh, haka ne, watannin musulunci suna da ma'ana, sai dai a taƙaice tun da ai watanni 12 ne: al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Idan aka ce al-Muharram, an ce mishi al-Muharram ne saboda an haramta yaƙi a cikin sa, an gane ko? Kenan al-Muharram watan da aka haramta yaƙi a cikin sa. Safar kuma ana ce mishi Safar ba don komi ba saboda mutane suna fita gaba ɗaya su bar gidansu ba kowa, saboda watanni masu alfarma sun kare, kenan shi yasa ake ce mai Safar. Haka dai kowanne yana da ma'ana. Kenan haka Rabiul Awwal, saboda dai babu lokaci, kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala kila wannan tambaya idan muka zo lokacin da ke da kwai lokaci sai mu ba da amsa dalla dalla kan dukkan sauran watannin baki ɗaya insha Allah. Idan ban manta ba, idan muka zo saboda kurewar lokaci kenan za mu yi bayani, amma kowanne yana da ma'ana yadda sauran suke da. Na'am.
Sai tambaya ta uku kuma ta ƙarshe ya ce, malam, a mana bayani kan bambancin lissafin wata na tsakanin ƙasa da ƙasa. Kamar wanga watan da muke ciki a yanzu dai akwai inda suna gaban mu, mu muna bayan su.
To, dangane da wannan, shi kawai abin da ke da kwai kula da wata abu ne da yake kan dukkan musulmi, amma mun sani al'adar mu ba a damu ba, in ba watan Ramadana ba, sai kuma watan me, sai watan kama azumi da watan sallah, su kaɗai ne galibi aka damu da su. Wani lokaci sai watan layya kaɗan, shi ma akan ɗan damu da shi a duba, amma ya kamata kowanne a duba. Shakka babu, ni kaina akwai wanda suka ce mun sun ga wata ranar Litinin, kenan kaga ranar Talata zai zama shine 1 ga wata. Amma a ƙasanmu an sanar da cewa ranar farko wanda ma har ya zama ferié ne ba a yi aiki ba shine ranar Laraba ko? To, a irin wannan matsala, tun daga azumi na Ashura, mafi kyau sai mutane su yi kwanaki ukun a jere: Laraba, Alhamis, Juma'a, an gane ko? Idan mutum ya wannan kenan ya kauce wa wannan saɓani inda saboda azumin ne insha Allah. Amma in ba wannan ba, lissafi kullum mutum yana aiki ne da lissafin ƙasarsu, an gane ko? Ko da wani guri ya sha bamban, to za ka ɗauki lissafin ka ɗauka ne. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu, ya mana muwafaka. Allah ya biya mana bukatocin mu baki ɗaya, ya kare mu dangane da abin da muke tsoro na sharri. Allah ya haɗa mu a aljanna mu duka. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu kowa bukatun sa na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.